ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Talata ce wadda ta daidai da 17 ga watan Jun shekara ta 2008 ta Bature, daidai da 14 ga watan Jumada Thaniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429. Yan uwanmu musulmi masu kallonmu da sauraronmu, wani majalisi ne wannan da muka kulla shi wanda yake da tsawon tarihi, yayin da yau gashi mun iso garin Maiduguri tun jiya, za mu fara musu wa'azi a yau din insha Allah. Amma shine muka yi shawarar mu kulla wani majalisi a nan masaukinmu na karantar da junanmu da kuma tattaunawa akan wasu matsaloli waɗanda za su amfane mu, kuma muna fatan Allah ya sa su amfani wanda zai gansu ko kuma ya saurare su, ko kuma ma ya kai ga karanta su ta hanyar na'urori da hankokin yada bayanai na zamani. Wato kusan shekara 10 ko shekara 11 da ta wuce, mun kai ziyarar wa'azi irin haka a garin Dutse a jihar Jigawa. Wasu 'yan uwa suka kawo shawarar cewa ko a masaukanmu za mu rinka yin karatuttuka kafin mu je ga karatuttuka na gari. Na ce to su yi haƙuri da komai yana da lokacin shi. To yanzu ɗin lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi na aiki da wannan shawara bayan shekara 11 ko kuma shekara 10 da suka gabata. Da yake ba wani darasi ne na musamman ko wa'azi na musamman abu da aka ware za a karanta kaza ba, na dubi dai wata matsala ne mai matuƙar muhimmanci musamman ga ɗaliban ilimi, wadda an daɗe ana tattauna ta a ƙasar nan ta kai wajen shekara 30. Duk sanda matsalar ta taso sai abin ya riƙe wa mutane wuya, saboda kasantuwa abin yana buƙatar a tsaya a yi tahqiqi, a tantance bayanai akan matsala ce daga cikin matsalolin ilimi. Kowa dai ya san cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine abin dogaro, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. To babu wata hanya da ɗan adam musulmi zai biya dogara ga Allah sai ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mishi ya dogara da Allah ɗin, kuma wannan abin ya iya zama sababi. Wannan isharar da nake yi ita ce rataya laya. Wato ita laya ko guru ko kambu ko farin kuɗi ko wuri ko azurfa, mutane suna ratayawa tun a jahiliya, wato tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulunci, aljahiliyatul ula. Manzo Allah ya zo ya same su suna sata, kuma alhamdulillah, yahdikum Allahu yuslihu balakum, suna sata, suna rataya, suna dogara da ita. Amma a cikin karantarwar da ya musu ya nuna musu cewa haka din ba daidai ba ne, kuma ba wannan ce hanya ta dogaro da Allah ba. Ya karantar da su al'amarin da ya fi zama daidai, kuma alhamdulillah sahabbai suka ɗauki hannu suka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To inda matsala ta faru bayan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka fara samun saɓani daga wasu waɗanda ba a ainihin wato rasawa daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu. Misali, matar Abdullahi dan Mas'udin ya ganta ainihin tana sa ainihin wani abu wanda yake matsayin kamar kariya gare ta daga wani wanda ta ce duk sanda ta gani sai ta ji idan tana zubar ruwa. To amma da ta sa wannan abin sai ta ji ya daina. Da mijin ya zo, da yake babban malami ne na sunna, al-Imamu Abdullah ibn Mas'udin radiyallahu anhu, ya hana ta, ya kwabe ta. To ire-iren waɗannan abubuwan sun ta faruwa. Amma sai wata matsala ta taso, wadda ita wannan matsala ta taso ne a cikin ainihin waɗanda suka zo baya-bayan tabi'u tabi'ina ma, ita ce to idan an ce mutum ya sanya farin kuɗi ko wuri ko kuma ya sanya haƙarƙarin kare ko ya sanya Makamantan haka. To wannan abun lallai shirka ta bayyana a ciki. To amma ina hukuncin mutumin da ya rubuta wata aya ta Alkur'ani ko wata sura ta Alkur'ani ya naɗe ta ya yi laya da ita? Shin wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda za a aikata su a ce mutum ya aikata shirka ko kuwa? To asali kun ji yadda magana ainihin ta taso. To haƙiƙanin al'amari malamai sun yi saɓani a kai. To alhamdulillah mun samu ɗaya daga cikin malamanmu na duniya waɗannan malamai ne waɗanda duniyar ilimi da sunna ta san aikinsu kuma ta shaida aikinsu. Wani malami shine mai suna Salim ibn Eid ibn Muhammad al-Hilali al-Athari, Abu Usama al-Salafi. Wannan malami yana ɗaya daga cikin jiggan ɗaliban a Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani waɗanda yanzu suke zaune a ƙasar Jordan. Shi dama ɗan ƙasar Jordan ɗin ne. To ya yi ainihin wato aiki dangane da takhriji da tahqiqin littafin at-tibbun nabawi na al-Imam Ibn al-Qayyim, amma sai sa mishi sahihu tibbin nabawi fi daw'il ma'arif at-tibbiyya wal ilmiyya al-hadithiyya. Wato ya tabbatar da abubuwan da suka ingantattu ne, ya zubar da abubuwan da ba su inganta ba a cikin wannan littafi gashi da ke gabana insha Allahu ta'ala. To wannan ita ce jeren giyar wato tattaunawa da za mu yin Allah so. Don haka abin da za mu fi ba da ƙarfi shine za mu tattauna matsalar da malamin ya kawo a cikin ta'alikin shi da ya yi, wato ɗan sharhi da ya dangane da wannan matsala a ƙarƙashin harful kaf kitabun lil humma. To sharhin da ya a ƙasa shine za mu karanta insha Allah. Wannan shine ƙulla majalisi na farko. Idan Allah ba mu dama a gobe ko kuma wata rana mai zuwa a nan gaba, za mu tattauna bahasi na biyu wanda wannan malami ya tattauna shi kuma akan hukuncin rubuta Alkur'ani a sha domin neman tsari ko domin neman wata waraka ko kuma neman wata dai buƙata, ina hukuncin wannan. Sannan a nan ne za mu kawo in Allah so a tsaron da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya kawo su a cikin littafin Raddul Azhan, ya yi hujja da su dangane da cewa shin ana iya rubuta mace mai naƙuda wasu ayoyi na Alƙur'ani ta sha, ta yi wanka ko ta yayyafa. To shi wannan malamin namu dai yana da wannan takhriji da ya yi shi ma in Allah so a kan littafin Amalul Yawm wal Laila na al-Imam Ibn Sunni, shi ma za mu zo da ainihin waɗannan abubuwa in Allah so. Jeren giyar waɗannan kasusuwan da za ka ji su ko ka gan su mallakar Darul Hadithi Salafiya ce da ke number 2 stroke number 4 Samaila Ahmad Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Wanda di ya ji wannan kaset ko ya ainihin wato ga wannan kaset ko CD ko makamantan haka, yana iya aikowa zuwa ga wannan adres ɗin don ya samu kofin waɗannan abubuwa ɗin daga cibiyar wannan makaranta insha Allah. In ko ba haka bai bugo lambar waya 069377777, wato 0693 sai kuma ya buga 77 guda biyar. Insha Allahu ta'ala zai samu bayani warkake da ikon Allah. Babban malami Sheikh Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali yake cewa ikhtalafa ahlul ilmi fi jawazi ta'liq at-tama'im allati min al-Qur'an. Malamai sun yi saɓani game da hukuncin rataye laya wadda take ta Alƙur'ani. Wato wannan nuni ne akan cewa malaman musulunci ba su yi saɓani game da duk wata laya wadda za a rubuta wadda ba ta ƙur'ani ba, wato ba ta hadisi ba, ba ta sunayen Allah ba, wadda take ɗauke da wasu kalmomi na shirka ko sunayen manyan aljanu ko kan zabo ko haƙarƙarin dila. Duk malamai wannan ba su jayayya ba akan cewa abu ne wanda yake babu kyau. Amma inda aka yi saɓani shine ina hukuncin mutum ya rubuta Alƙur'ani ya mai da shi laya, ko ya rubuta wata addu'a da ta zo a hadisi ko wani suna cikin sunayen Allah ya rataya. To malam sai ya ce wa ilaika tafsilu sarihu wa tarjihu sahih.
Ya ce ga bayani nan dalla-dalla ƙarara, sannan kuma ga bayani nan wanda zai tsaya ya tantance maka abin da yake ingantacce ne domin a zauna a kan shi, abin da kuma ba ingantacce ba a yi watsi da shi. قال الإمام البغوي في شرح السنة، الإمام البغوي ya faɗi a cikin littafin sharh sunna a mujalladi na 12 shafi na 158, wato a bugun al-Maktab al-Islami da ke Dimashq Sham. Al-Baghawi ya ce wa qalat Aisha, Aisha ta ce laysat tamimatu ma yu'allaqu ba'da nuzulil bala, laya ba ita ce abar da ake ratayawa bayan bala'i ya faru ba. Walakin tamima ma ulliqa qabla nuzulil bala, laya ita ce abin da ake ratayawa kafin bala'i ya sauka. Liyadfa bihi maqadir Allah, a rataye ita wannan laya ɗin domin ta tunkuɗe abubuwan da Allah ya ƙaddara. Wannan ita ce fassarar da aka ce Aisha ta yi wa laya, wato in bala'i ya same ka ka rataye abu ba a kiran wannan laya, sai dai kafin abu ya same ka sai kai tunanin ta yiwu Allah zai kaddara maka kaza, to bari ka rataye laya don ta tunkuɗe maka wannan kaddara ta Allah. To wannan magana ta Aisha malam zai dawo ya dube ta ta ɓangarori biyu, ta ɓangaren ingancin danganta ta ga Aisha da kuma menene irin maganar, wato wani saƙo ne, me ma'anar ainihin ita wannan maganar. Don haka ku bi mu bashin wannan kaɗan gaba insha Allah. Wa qala Ata'un, sannan al-Imamu Ata ɗaya cikin malaman tabi'ai ya ce la yu'addu min at-tama'imi ma yuktabu min al-Qur'ani. Abin duk da aka rubuta shi na daga Alqur'ani aka rataya, to wannan ba a saka shi a cikin hukuncin laya, wato ba laya ba ne. Wato kamar yana ishara zuwa ga halaccin wannan abin kenan in dai na Qur'ani ne aka rubuta. To kamar wancan shi ma wannan asarin, wato wannan maganar ta Imamu Ata'u, Aisha Allah ya ƙara, kamar yadda muka yi magana akan na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, haka malamin zai dawo ya dubi inganci ko rashin ingancin wannan maganar zuwa ga Ata'u da kuma meye ma'anar da take ɗauke da shi. Sannan ya sake cewa wasu ila Sa'id ibn al-Musayyibi an as-suhuf as-sighari yuktabu fiha al-Qur'an, fihi al-Qur'an. An tambayi Sa'id ibn al-Musayyib an as-suhuf game da 'yan takaddu as-sighar ƙanana, yuktabu fihi al-Qur'an, waɗanda ake rubuta al-Qur'ani a cikin su. Samu 'yan ƙananan takarda sai a rubuta ainihin ayoyi ko addu'o'i na Alqur'ani a ciki. Fa yu'allaqu 'ala an-nisa'i was-sibyan, sai ainihin rinka ratayawa mata da yara. Ina hukuncin yin haka? Faqala, sai ce la ba'sa bi zalika, babu laifi da yin haka. Idza ju'ila fi kirin, idan dai aka samu wani kwanso aka sa, wato in dai har an samu wani abu ne da aka nannade aka saka, min waraƙin, wanda aka yi shi da takadda ko ganye, au hadidin ko ƙarfe, au yuhrazu alaihi, ko kuma dai a samu wani abu da za a rufe da shi. Wato abin da Sa'id ibn Musayyib yake cewa, in har wannan abin da aka rubuta na Alqur'ani, in dai an nannaɗe shi an samu wani abu da aka saka a ciki, ganye ne ko takarda ko ƙarfe, ana ratayawa mata da yara, to babu laifi. Wato abin da Sa'id ibn Musayyib wannan magana za ta hukunta kenan, inda za a rubuta ita takardar ne kawai a rataya, to shine ga alama Sa'idu ba zai yadda ba. Amma in har za a rubuta din a nannaɗe, kama a je a kai wa baduku ya ɗinka, to kaga wannan Sa'id ibn Musayyib na ganin babu laifi da yin haka, in dai na Alkur'ani ne babu laifi. To wannan yake nuna mana dai har wayo kakku manta duk waɗannan maganganun fa yana ɗauko su ne daga wurin Bagawi, ina fata an gane. Sannan kuma wannan magana ma zai dawo ya sake duban ingancin maganar da kuma ainihin ma'anarta. Wa qala Hammadun, al-Imamu Hammadu ya ce kana Ibrahimu yakrahu kulla shay'in yu'allaqu ala saghirin aw kabirin. Al-Imamu Ibrahimu Nakha'i yana ainihin kyamar ko yana hana duk wani abu wanda ake ratayawa ga ƙaramin yaro ko babban mutum. Wa yaqulu, sai ce huwa minat tama'imi, wannan yana daga cikin laya. To kaga ishara akan wannan fassara kuma da aka samo daga Ibrahimun Nakha'i, ita kuma ta sha bamban da waccan. To ita ma malamin zai dawo zai dubar mana ita insha Allah ta wajen ta inganta ko bata inganta ba Sannan wace ma'ana take ɗauke da ita? Sai kuma malam ya ce, wa fi Taysirul Aziz Hamid, a cikin littafin Taysirul Aziz Hamid, wato sharhi ne na Kitabu Tauhid na al-Imam Ibn Abdul Wahab. To shi littafin Taysir na Sheikh Sulaiman jikan Abdul Wahab, daga shafi na 167 zuwa shafi na 168, cewa yayi: اعلم أن العلماء من الصحابة والتابعين فمن بعدهم اختلفوا في جواز تعليق التمائم التي من القرآن وأسماء الله وصفاته. Ka sani da cewa annal ulama'a, malamai, min sahaba, tun daga kan sahabbai, wattabi'ina, da tabi'ai, faman ba'dahum, har zuwa kan malaman da suka zo bayansu, ikhtalafu, sun yi saɓani, fi jawazi ta'liqi tama'imi, game da halaccin rataya laya, allati min alqur'ani, wadda aka yi da alqur'ani, wa asma'illahi, da kuma hukuncin layar da aka yi ta da sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofin Allah. A nan ina son in ja hankalin 'yan uwa game da in aka ce malamai sun yi saɓani, mai ake nufi? Ana nufin wai malaman sun zauna a wuri guda sun tattauna ne, ƙarshe suka tashi, wane ya ce kaza halal, wane ya ce kaza haramun? Saɓanin ƙudama'u ba irin saɓani ne na mutaakhiri na ba, ko kuma saɓani irin na khalaf. Ƙudama'u kowa yana yin fatawa ne ko kuma ya ba da hukunci da gwargwadon abin da ya zo mishi. Idda ake gane saɓanin shine lokacin da 'yan baya suka zo suka tattaro maganganun da wancan yayi yana ƙasar Hijaz, maganganun da wancan yayi yana ƙasar Sham, maganganun da wancan yayi yana ainihin Mawara an Nahari, maganganun da wancan yayi yana Misra, maganganun da wancan yayi yana Khurasan. Idan shi na bayan ya zo ya tattara, shi ne sai ga yayin da wani aka yi mishi magana game da kaza ya ce halal, wani ko sai ya ce haram. Wato yanzu kai da ka zo daga baya, kai ne wannan al'amarin ya bayyana gare ka cewa an yi saɓani din. Amma wallahu alamu, galibi su sa'ad da suke maganar suna yin waɗannan maganganu ne da iya abin da ya zo musu su ga kansu, ba wai sun san ga maganar wane ba su kuma su kirkira tasu. Tare da cewa ba a rasa irin haka din, wani malami ya ga maganar wani wanda bai amintu da ita ba, shi kuma sai tashi ya faɗi tashi, ba wai don ya kawo fitina ba, sai don yana ganin waccan din barinta ta shiga jama'a haka kuskure ne, don haka bari a faɗi abin da yake daidai a cikin babi na nasiha da kuma babi na adalci ma ilimi. To shine Malam Sulaimanu a nan cikin Taisir yake cewa to tun daga dai kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su cikin malamai sun yi saɓani game da hukuncin laya idan ta Alkur'ani ce, haka kuma in ta sunayen Allah da siffofin shi ce. Faƙalar ta'ifa, wasu malamai suka ce ya juzu zalika, laya in ta ƙur'ani ce ko ta siffofin Allah, to wannan ta halatta. Haka wasu na ɓangaren farko suka ce. Wa huwa qawlu Abdullahi ibn Amr ibn al-As wa ghairihi. Wannan maganar haka take daga Abdullahi dan Amr dan As da shi da waɗansu cikin malamai. Wa huwa zahiru ma ruwiya an Aisha. Irin wannan maganar zahirinta yayi daidai da abin da aka ruwaito daga Aisha. Wa bihi qala Abu Ja'far al-Baqir, al-Imam Abu Ja'far al-Baqir, ɗaya cikin ainihin wato limamai na salafus salih, haka ainihin shi ma ya faɗi. Wa Ahmad fi riwaya, haka nan al-Imam Ahmad ibn Hanbali shi ma ainihin haka ya faɗi a cikin wata magana da aka samo daga gare shi. In ka ji irin haka an samu maganganu biyu ne, sai ka ji an ce wa Ahmad fi riwaya, ba wai fi riwayatul hadisi ba, fi riwayati ashabihi anhu. Almajiran shi da suka tashi ba da labari, wasu suka ce malam ya ce halal, wasu suka ce malam ya ce haram. Shi yasa sai ka ji an ce wa Ahmad fi riwaya, to can gaba kuma sai ka sake ji an faɗi ɗaya magana. Wa hamalul haditha ala tama'im shirkiya, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innar ruqa wat tama'ima wat tiwala, wanda shi Imamu Ahmad ya ruwaito hadisin, ingantaccen hadisi ne. Waɗannan malaman da aka ce musu to ai ga annabi ya ce ainihin waɗannan shirka ne, sai suka ce a wannan hadisi yana maganar layu ne na shirka, amma laya ce ta Ƙur'ani ko ta sunayen Allah ko sifofin Allah babu laifi. Amma lati fi hal Qur'an wa asma'ullahi wa sifatihi, amma wadda take ɗauke da sunan.